So in ɗauki wannan dama in yi godiya ga Allah da ya ba mu rai da lafiya kuma ya nuna mana wannan lokaci. Kuma ina so in ɗauki wannan dama in gode wa al'ummar wannan sashi na arewa maso yamma. Kwanan nan mun je Kaduna mun ga masoya, mun je Jigawa mun ga masoya, mun zo Kano, dama nan gida ne, mun ga masoya, mun zo Katsina mun ga masoya, mun zo jihar Zamfara mun ga masoya. Jiya muka shiga Sokoto muka kwana, muka je gurare har Illela mun je mun zaga mun ga masoya a wannan sashi na arewa maso yamma. Kuma alhamdulillahi yau gashi mun shigo wannan muhimmiyar jiha, a jihar mu ta Kebbi, wanda mun shigo ta tun mun biyo ta Tambuwal, mun zo mun shigo Jega, mun tafi Maiyama, mun je mun ga 'yan uwa da abokan arzuka. Gashi kuma mun shigo cikin wannan babban birni na birnin Kebbi. Duka mun ga abin sha'awa, abin jin daɗi. Mutane talakawa bayin Allah suna ganin mu suna jin daɗi. Mu ma a matsayinmu na masoyansu muna ganin su muna jin daɗi. Kuma alhamdulillahi yau za mu yi kwanan farin ciki, kuma na tabbata masoya da yawa, mutane kishin ƙasa da masu son kawo canji a wannan ƙasa, yau za su yi farin ciki su kwana cikin jin daɗi. Wannan ziyara mun shigo ta ne domin mu ga 'yan uwa da abokan arzika, kuma mu tattauna da duka mutane waɗanda suke cikin wannan tsari na dimokuraɗiyya, wanda alhamdulillahi jama'a sun riga sun karɓi saƙo. Mutane sun gane cewar a yau ɗin nan al'umma tana cikin wani rashin jin daɗi da ɓacin rai da damuwa. Yau an zo an samu kai a matsayin shugabanni ba su ma gane me ake ciki ba. Mu muna ganin ma su a duniyarsu suke daban, mu kuma muna wannan duniya. Shi sa muke zagawa a ƙafa, a ƙasa, a mota, mu zaga mu ga inda al'ummarmu suke ciki. Gurare da yawa ma wanda ake ganin akwai 'yan matsaloli, kullum muna gaya ma kanmu wanda suke cikin matsalolin nan su ma mutane ne, ya kamata mu je mu gansu. Yau alhamdulillahi mun ga masoya, kuma wannan ziyara da muka kawo gidan wannan rediyo mai tarihi dama ce ta mu yi magana da waɗanda ba su samu damar mun gansu ba, su ma mu gaishe su a wannan jiha duka inda suke, kuma mu tabbatar musu da cewar muna nan a tsaye a jajirce domin tabbatar da kawo canjin da talaka zai kwana lafiya a gidansa da iyalinsa, talaka zai tura 'ya'yansa a makaranta, talaka zai tura matarsa ta haihu a asibiti ba tare da ya ba da ko naira ɗaya ba, domin da yawa daga ciki ba su da naira ɗayan. Muna godiya ga Allah, mun ga inda wannan jiha take, musamman ɓangaren noma, abin sha'awa ko ina. Mutane suna ta fama, suna ta aiki. Wannan ya nuna cewar 'yan Najeriya, musamman a wannan jiha, mutane a shirye suke su taimaka wa kansu, taimaka wa iyalinsu. Mun ga mutane sun tona rijiyoyi, suna ta famfin ɗin ruwa, suna fito da ruwa, suna jiƙa a kayan amfanin gona, musamman na ga albasa ko ina. Wannan muna taya al'umma farin ciki. Sai dai kullum muna gaya wa shugabanni na gwamnati su rinƙa zuwa ƙasa suna ganin me yake faruwa. Yau an waye gari kuɗin taki ba a magana, ya fi ƙarfin talaka. Yau an waye gari man nan da zaka je ka zuba galan ɗaya lita, yanzu wani ke gaya min ɗazu ta kai ₦300. Dukkanin wannan abubuwa ne wanda suke ya kamata a taimaka wa talaka wanda yake son ya taimaka wa kansa. Mutane ga su nan suna ta fafutuka, suna ta aiki. Wannan abin farin ciki ne, amma ɗaya ɓangaren rashin kula da harkar noma, musamman abin da yake ya shafi taki, abin da yake ya shafi kayan feshin gona, abin da yake ya shafi motocin noma da shanu na noma.
da koyar da mutane ko noma irin na zamani. Duk irin wannan abubuwa ne wanda suke dole sai an duba. Amma alhamdulillahi, mu a cikin wannan jam'iyya ta NNPP mai kayan marmari, wannan shi ta ce alamar mu, kwando da kayan marmari a ciki. Wannan sai mu gode wa Allah, domin duk waɗannan abubuwan da suke faruwa mun riga mun hango su, mun gan su, kuma shi ne ma ya sa wa'annan dalilai ne suka sa muka kawo sabon tsari. Wannan sabon tsari ya biyo bayan tabbas da muke da shi na cewar da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC sun kawo nakasu a ƙasa, sun ɓata tsari, talakawa sun shiga rigima, rigima ta rashin tattalin arziki, kowa kusan ya tsiyace, sai 'yan mutane 'yan ƙalilan da 'yan barandarsu. Abubuwa sun zo sun kakare hanyoyi, mun bi su a ƙasa mun gani ba su da kyau. Gara ma daga nan wannan hanyar da muka biyo, na ga gyare-gyaren da za a yi mata ba su da yawa, amma muna da gurare da yawa wanda suke buƙatar kula a wannan jiha. A nan nake son yi wa jama'ar jihar Kebbi gaisuwa irin da jaje na abubuwan da suka faru na jirgi da ruwa da ya faɗi baya ɗin nan, wanda mutane da yawa bayan Allah talakawa suka rasa rayukansu. Tuni muka sa aka yi nazari a wannan guri, kuma ake duba yiwuwar me za mu yi mu gyara wannan guri can wajen Wara. Ya za mu yi, gada ce? A'a, dama za mu fito da ita yadda za a sami jirage na zamani wanda ba za su rinƙa halaka mutane ba gaira ba dalili ba. Wannan muna jiran report. Za a kawo wannan report, in Allah ya yarda za mu duba. Muna duba harkar noma, ya za mu yi mu taimaka wa manoma bayan Allah a wannan jiha, ga ruwa, ga ƙasa mai kyau, ga rana, ga mutane masu aiki, amma hukuma duk sun kau da kai tun daga sama har ƙasa. Wannan abin takaici ne, kuma muna sa ran in Allah ya yarda, in Allah ya tabbatar mana da wannan canji, mutane za su san cewar sun zaɓi gwamnati ta ƙwarai. Wannan magana da kai ta
Babban matsala.
Babban matsala.
Muhimmanci gare ka.
Yawwa, to ni a matsayina na wanda ya samu damar gwamna a jihar Kano shekara 8, kuma wanda ya samu ya yi ministan tsaro na Najeriya, na ba shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo shawara a kan ƙasashen Afirka waɗanda suke cikin tashin hankali a wancan lokaci, irin su Liberia, irin Sierra Leone, irin su Darfur wacce take Sudan. Wanda duk waɗannan wurare mun tura sojojinmu, kuma ni kaina na jajje na gansu su a cikin aiki. A wannan lokacinmu ba a maganar wai wani wata fitina a wannan ƙasar wacce za ta gagari hukuma, saboda muna da sojoji zarata, muna da shugaban ƙasa wanda yake tsayayye, kuma muna da mu kanmu da muke riƙe masa aiki tsakaninmu da masu aikin sojan. A tsaye muke domin duk wata fitina in ta taso, wata ma ba za ta zo gunmu ba, tun daga wajen masu uniform ɗin za su kare ta. Wasu sai mun zo, shi kansa shugaban ƙasa ma ba zai sani ba, wasu kuma sai an sanar da shi saboda tsarin aiki. Alhamdulillah, an samu zaman lafiya, kuma yanzu ga inda muka samu kanmu. Wannan yanayi Matsayi na tsaro, wanda a wannan jiha ma muna da labarin yara 'yan makaranta da aka kwashe, kuma labarin har yanzu ma ba su gama dawowa gida ba.
Maganar tsaron da ya haɗe lafiya.
Wannan abin takaici ne a ƙasa irin wannan mai arziki, mai mutane waɗanda suke zarata da kuma zamani wanda Allah ya kawo mu na injina, na'ura lafiyayyu masu binciko duk wani abin da yake a ɓoye. Duk wannan abubuwa an samu kai a cikin rashin iyawa, kuma da yawa waɗansu guraren ma, musamman a jihohi, za ka ga waɗansu kawai tsaban mugunta ce da rashin son jama'a, kuma dai haka Allah ya so sun zo sun sami madafun mulki sun hana kowa sakewa. Wannan shi muke son mu canja. Shi ne ya sa muka fito da jam'iyya wacce take ta sabuwar Najeriya, Wannan Najeriya da muke ciki, mu mun san ba ta yi wa mafiya yawa amfani ko aiki. 'Yan mutane ƙalilan ne suke amfana. Mutane ƙalilan ɗin nan su ba su ma san ma me yake faruwa a ƙasa ba, domin kullum suna sama. Duniyarsu daban, mu ma tamu duniyar daban. A haka ake ta tafiya, kuma in Allah ya yarda wannan shekara mai zuwa, 'yan wata 2 masu zuwa, in Allah ya yarda wa'annan mutane da su da danginsu za su gane kuskurensu, domin talakan Najeriya ya yi fushi. Mutum talaka a ƙasar nan yau ba zai iya kwana a gidansa ba gurare da yawa, bai san abin da iya masu kashe shi ko kwashe shi sai an biya kuɗin fansa ba. Shi kuma bai kuma yana baƙin ciki, bai san abin da yi wa hukuma ba, ba za ta kare shi ba. Yanzu wannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi, shi sa muka fito da tsari na sojan Najeriya sun yi kaɗan. Yanzu mun kawo tsari, za mu yi soja daga 250,000 za mu kai su miliyan 1. Haka kuma 'yan sandan Najeriya daga 230,000 za mu kai su kusan miliyan 1. Haka civil defense, haka SSS, haka sauran ma'aikata, da kuma za mu jawo duka al'umma, musamman ta tsari da muka kawo yanzu na wani kwamitoci da muka sa shi a cikin kundin tsarin gwamnati da za mu yi, wanda wannan shi tsari ne na musamman, kuma mun yi shi a Kano shekara 8. Mun yi abin da ake cewa CRC a Kano. Duk wani ɗan Kano ya san me CRC, Community Reorientation Committee. Wannan kwamiti yanzu mun sa shi a cikin kundinmu mai shafi 152.
Wato na sauya yanayi na tunanin al'umma.
Na tunanin al'umma da yadda za a zo a haɗa kai a samu zaman lafiya, a samu tsaro. A Kano mun ɗauki mutum 11, shi ma wannan mutum 11 ne. Mun sa a Kano muna cewa dagaci shine babban sarki a ward. Banda shi mun sa jama'iyyanmu NNPP, chairman ɗinta na ward da kuma chairman na wata jama'iyya wacce take mai ƙarfi a gurin. Mun ɗauki liman wanda yake babban limami na wannan mazaɓa, mun sa shi a ciki. Bayan wannan mun ɗauko wakilan ɗalibai, mun ɗauko wakilan PTA, mun ɗauko wakilin mata, mace mai daraja wacce take kula da 11, su ne waɗanda za su zauna a ward. Akwai irinsu kuma a local government, akwai irinsu a ƙasa, abin a state, akwai irinsu a ƙasa.
Tarayya.
A tarayya. Na tarayyar nan sarkin musulmi shine shugabanta da kuma irin waɗannan mutane da na lissafa a cikin wannan kwamiti. To wannan kwamiti, kamar inda muka yi a Kano, daga gwamnatin tarayya za mu ɗauki tsari tun a budget a aika musu da kuɗinsu direct. Wannan kwamitoci su ne za su yi amfani da hankalinsu, dama masu hankalin ne, a tabbatar da cewar abin da ya damu al'umma an yi shi. Mu a gurinmu babban matsala ita ce ilimi. Haka ma aka yi a Kano, shi sa muka gyara makarantunmu, muka inganta su, muka faɗaɗa su, yara kuma aka shigar da su makarantu har muka kawo matsayin da muke yanzu. Saboda haka wannan kuɗi, inda makarantar da ta rushe a wannan mazaɓa, wannan kwamiti shi zai yanke shawara ya je ya yi ya gyara ta. Idan makarantar aji ɗaya ce ko bulo ɗaya ne da azuzuwa biyu, nan ko yara sun kai aji shida, kaga sai a gina waɗansu. Inda babu littattafai ko babu abin rubutu, duk wani abin da ake buƙata, su wa'annan mutane su za su yi shawara su taimaka wa kansu da kansu.
Shi za a fuskanta.
Kuma za mu tabbatar da cewar mun ƙarfafa gwiwar kowa da kowa, da ni da kai da ke da kowa, ya koma ward ɗinsa ya taimaka, ya koma local government ɗinsa ya taimaka. Da yawa daga cikinmu mun fito daga ƙauyuka da garuruwa, mutane ga su nan mun ga sun zama bitalman, ba su san asalinsu ba, ba su san daga inda suke ba, kurin shikenan ga su nan dai suna ta tafiya. Wannan muke son mu canja, mutane su karɓi ilimi, su ma inda masu hali za su ƙara kuɗi su ƙara kuɗi, duk abin da za a yi kamar inda muka yi, ya kasance an gyara makarantu, yara sun shiga makarantu. CRC duk shekara tana ba da yara uniform guda biyu masu shiga makaranta.
Kowace shekara, amin, kullum na ranar karatu ana ba da abinci wa yara 'yan firamare. Haka dai abubuwa wanda zai inganta rayuwar harkar ilimi shine zaɓinmu. Irin su dispensary na shan magani, irin su kwalabati da ta lalace, irin su auren zawarawa da muka yi a Kano, duk wannan kwamiti zai iya yi. Ko a'a, akwai wasu mutane waɗanda suke ba su, iyayensu sun rasu, za a iya taimaka musu domin tabbatar da cewar kowa ya samu rayuwa mai kyau Da kuma masu buƙatu na musamman, dama da wakilinsa a gurin.
Masu buƙatu na musamman.
Duka wannan za mu yi shi ne da tunanin wato ɗan kwamiti ne, ba wai wani tsari ne na sabuwar matakin gwamnati ba. Mu ne muka yi shi, kuma shekarun da muke muna gwamnati, in Allah da za mu yi ƙoƙarin mu tabbatar da 'yan uwanmu da suke ƙauyuka da garuruwa da cikin birni suke da buƙata na musamman. To insha Allahu za mu kawo wannan gyara kuma zai taimaka wa al'umma. Kuma wannan kwamiti shi za mu yi amfani da shi mu rinƙa tace irin sojoji da za mu ɗauka, da 'yan sanda da za mu ɗauka, da SSS, saboda akwai duk manya-manyan mutane masu daraja an ɗebo su an zuba su, kuma kowa daga cikinmu yana da wata ward, yana da wata local government wanda za su je su yi wannan aiki domin a ɗauki mutane masu kyau. To tsarinmu shine da wa'annan sojoji da sauran jami'an tsaro za mu tabbatar da cewar an ba su training mai kyau, an ba su kayan aiki, an ba su albashi da allowance. Kuma mutane waɗanda suke da ƙorafi, mu za mu zauna da su ko su waye, da irin waɗanda ake suke rigingimu a nan, wani muna da ƙorafi, a zo a zauna a magana.
Kawo ga haka nan, don akwai ƙorafe-ƙorafe na tsaro in ka duba yankin Niger Delta, akwai ƙorafe-ƙorafe na nan a arewa maso gabas, akwai ƙorafe-ƙorafe daban-daban nan kaman a arewa maso tsakiya, kamar ta wurin su Benue, Plateau. Ba mu san kowane tsarin ba gwamnatin ka take shirya na kowane da nasa irin matsalar da kuma maganin shi daban. Wani shiri da
Ai gwamnati dama ta kowa ce, kowa yake ƙorafi, duk wannan mutanen za mu zauna da su.
Akwai wayanda suka ce su ba sa son ma a zauna tare.
Ina zuwa dai. Duk mutanen da suke neman wani ƙorafi, suke da ƙorafi, za a neme su a zauna. Ko da 'yan aware ɗin nan, wannan 'yan aware wanda suka fito da sabuwar jam'iyya ta 'yan aware, waɗanda suke tunanin cewar mu nan ba a bakin komai muke ba.
Akwai jam'iyya ta 'yan aware?
Akwai ta mana.
To.
Duk wacce kowa kai baka san jam'iyyar 'yan aware ba, wanda suke ba abin da suke sai kashe mutane mu. Ka kai albasa an buge ka, ka kai shanu ka an kashe shanu, an ƙona mota, ka je ka kai kaji ko waɗansu tsuntsaye an ci mutuncinka, ka sha da ƙyar, wasu ma duk sun kashe mana mutane. To su ne wa'annan irin ko su wannan masu kashe mana mutane 'yan aware, za mu iya zama da su mu tattauna mu ga me za a yi. In sun yarda shikenan, kuma ko a wane ɓangare wanda iya yarda zai ajiye makamansa a zauna lafiya kuma a zura ido a kansa, shikenan a yi. Wanda ko ba su yarda ba, to dama an yi tanaji. Hukuma ta kama su a kai su wurin hukunci. Wannan shine tsarin da muke da shi, kuma duk duniya ma ta yarda, tunda na je Faranshi na nuna wannan littafi sun gamsu, na je America na nuna, in Allah da nan da 'yan kwanaki kaɗan zan tafi Ingila. Muna sa rai ma har ƙasashen Asia za mu je kafin a yi zaɓe. Akwai muna da invitation da yawa na mu je mu yi magana da su, to amma mu siyasar mu ba a sama take ba. Shi sa muke yawo, muke ganin talaka suke ganin mu, abin tausayi duk inda mata ga su nan za a ga wasu sun fito ma daga ɗakunan su sun fito, maza ga su nan ko ina. In banda nan ma Allah ya sa da arziki da noman rani da sauransu, wasu guraren ka soma abin za ka fara hangowa mu jikin mutum a wuyansa ƙashi. Ƙashi ya tsotse saboda babu vitamin, ba abinci, ba komai a halin da ake ciki, ba sana'a. To duk irin wannan abubuwa ne wanda muke so in Allah ya yarda mu zo mu gyara shi, saboda shi tsaron nan da kai magana yana da rassa. Rassansa na farko tukuna, mutane ba za su je su yi noma ba. In baka yi noma ba, talaka ina zai shiga? Rassansa ina nan, ba za a je a siyo kaya ko daga Kano ko daga wani guri a zo a sayar ba. Kaga wannan babban matsala ce. Gashi nan duk inda ka shiga za ka ga matsaloli matsaloli sakamakon shi kansa tattalin arziki ya za a inganta, mutane ba za su yi walwala ba. To duk wannan shine abu na fara dama a cikin wannan littafi. Abu muhimmi na biyu shine maganar ilimin nan.
Haka, ka faɗi haka.
Ilimin nan shine ginshiki dama, kuma duk wanda ya san Kwankwasiya ko NNPP to ya san abin da muka sa a gaba shine ya za a yi 'yan Najeriya su ilimi. Saboda mun duba daga kanmu, daga kaina ma. Yanzu ba dan ilimi ba, kai ɗin nan ma ba za ka zo kai mun tambaya ba. Ba dan ilimi ba, ni ma ba zan zo nan ana yi min tambaya ba. Da zo wataƙila ina ƙauyen ma, Allah kaɗai sa abin da nake yi. Saboda haka ilimi muke son mu cusa ko ina. Shi isa kake ganin shekara 8 da muka yi a Kano an yi abubuwa iri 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 iri, amma ba wanda nake alfahari da shi kamar ilimi. A Kano ne muka gyara firamare ɗinmu, aka yi azuzuwa dubbai, duk wani yaro mai buƙatar shiga firamare ya shiga. Bayan mun yi wannan, muke ba su uniform ma don su shigo. Bayan mun nan, muke ba su abinci don su ci, su samu nutsuwa. Wani fa a gidansu ba abinci, haka zai zo. Saboda haka muka ba shi abinci ba, yaro sai da ya gan shi watakila ma jiri yana neman ya ɗauke shi. Saboda haka aka yi kawo wannan, muka so littattafai, malamanmu waɗanda ba su da NCE sama da mutum 21,000 muka biya musu kuɗi, duk suka tafi jami'o'i da manya-manyan makarantu. Muka je suka yi NCE ɗinsu, wasu ma suna nan sun yi digiri, sun masters, suna nan a Kano suna koyarwa. Saboda haka aka gyara tsarin firamare, muka gina secondary school ɗarurruka sama da 200 a jihar Kano. Sannan muka yi technical schools guda 44, boarding technical da gadaje da ɗakunan kwana da workshop da laboratory. Ni ma technical ne, duk abin da ake buƙata muka samu su saboda mu koya wa yara sana'a. Sannan muka zo muka ɗauki tsarin bara ma. Baran nan muka ga cewar ba alheri ba ce a gurin 'ya'yanmu. Shekara 4, 5, 6, 7, ka ɗauki yaro ka tura shi wani gari, kai kanka baban ma watakila baka taɓa zuwa ba. Babu wani taimako da ka ba malami ko wani abu, ai ta samun matsala. Shine muka yi doka ma. Amma kafin mu zartar da dokar, sai da muka duba cewar mun yi wa'annan makarantu sakandare sama da 200, mun yi technical school 44, mun yi school for Islamic studies 44, kowace local government mun mata. Kuma muka ɗauki malamai, aka ɗauki tsari wanda yake kowa wanda yake buƙatar karatu tun daga firamare, sakandare zuwa babban makaranta, kuma kai musu tanaji. To shine fa muka zo muka tara, muka kuma ware su kansa masu bara wa'anda ba za su iya komai ba, ko kutare ko wani ba wata lalura, duk muka sa su local government. A lokacin mu ana ba su allowance duk watan duniya, sai a ba su allowance. Bayan mun yi wannan, muka ɗauko wanda suke masu lalura ma za su iya sana'a, muka koya musu sana'a, muka ba su jari kyauta. Bayan mun gama wannan, muka ga cewar duk wani abin da za mu yi tsari an yi, muka gayyato malamai da sauransu, muka ƙaddamar da dakatar da ganin bara ma da sauran abubuwa. 'Yan uwanmu 'yan Najeriya su ne mana dariya, mutanenmu wanda suke masu hazaƙa suna ɓata ta akan titi, su shiga haɗari, su shiga rigingimu iri-iri. Saboda haka wannan tsari ya taimaka mana a sakandare. Dama duk su WAEC ɗinnan, su NECO ɗinnan, su waye, saboda akwai wani kuɗin da ake biya, saboda shi watakila ta halaliyarsa ya samu kuɗi bai da matsala. Waɗansu kuma suna nan sun sata, dama duk kuɗin gwamnati ne da ya kamata a yi wannan aiki ina nan a gurin su, gani suke ma kowa yana da hali. Wannan ta taimaka mata mana jihar Kano sun shiga karatu, muka samu 'yan sakandare.
Na san abokanan aiki na sun kakara, nema kaina ganau ne ba jiyau ba game da wayannan abubuwan da kake ambata da suka faru a lokacinka a jihar Kano. A tuna akwai shirin da na gabatar a wani kafa ana ce mai Kwankwasiya a Yau, wanda yake ni ne producer presenter ɗin shi.